Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau nan za mu yi maganganu akan wa'annan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Aisha Najamu da kuma Nafisa Abdullahi. Kowa ya riga ya san da cewa akwai lauje cikin naɗi, sannan kuma akwai wasu al'amura da wasu ɓoyayyen al'amura wato a game da tarihin wato Aisha Najamu da kuma ita kanta Nafisa Abdullahi. Shin kun san dalilin da ya sa Aminu Saira ya cire Nafisa Abdullahi daga cikin fim ɗinsa? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ba ta son zama wato a cikin Najeriya? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ba ta son rayuwa a cikin jihar Kano? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ba ta cika son mu'amala ɗan Kano ba? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ba ta cika son mu'amala da jaruman Kannywood ba? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ba ta da ƙawaye a cikin jaruman Kannywood? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ta ware kanta fiye da gani take ta fi kowa a cikin Kannywood? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ta tara kuɗaɗe a cikin Kannywood? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi take da gidaje da yawa a cikin wato masana'antar Kannywood? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi take da motoci da yawa? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi ta tara kuɗaɗe da yawa? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi take da kadarori da yawa? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi har ta kai matakin da za ta gina kamfani nata na kanta? Shin kun san me yasa Nafisa Abdullahi take da branch branch na shaguna daban-daban? Duk a yau yau ɗin nan za mu gaya muku wannan dalili da kuma sirrika. Ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Aisha Najamu, duk da daidai cewa fim ɗin Izzar So shine ya zama silar ɗaukakar ta a rayuwa, amma a yanzu ita kanta ta ɗauko duniya da zafi, inda ta nuna cewa a yanzu fa ta fi ƙarfin wannan fim mai suna Izzar So, domin ta nuna cewa ita fa za ta bar fim ɗin Izzar So domin ba ta da alaƙa da shi a yanda ta nuna. Kuma ta nuna cewa ita fa a yanzu babbar yarinya ce, kuma ta kai wani mataki wanda ba kowane fim za ta dinga karɓa ba, sannan duk fim ɗin da aka kawo mata sai an yi ciniki. A taƙaice wato idan ka san ba ka da kuɗi, kar ma ka kuskura ka kira ta fim. Ma'ana abin da ta yanke, ta ce ba ruwanta da wai babban fim ne ko ƙaramin fim, kuma ba ruwanta da cewa a matsayinka na daraktan kana da arziki ko baka da arziki, producer kana da kuɗi ko baka da kuɗi, jarumin babba ne kai ko ba babba ne kai bai. Sannan kuma bugu da ƙari ta ƙara da cewa ita fa wato ma ba kowane fim za ta dinga karɓa ba. Ma'ana idan fim ba shi da manya-manyan jarumai, wato ba za ta karɓe shi ba. Fim ba za ta yi fim da 'yan ƙauye ba, sannan fim ba za ta yi fim da talakawa ba, sannan fim ba za ta yi ƙaramin fim ba, sai dai ta dinga yi manya-manyan fina-finai ba don komai ba sai dan tana ganin cewa a yanzu fa ta samu ɗaukakar da ba kowane jarumi ne zai kai ta wato samun ɗaukaka ba a yanda take ɗaukar kanta kuma a matakin kanta. Ma'ana abin nufi a nan shine ita fa a yanzu ta riga ta kai wani mataki wanda a tunaninta tana kan matakin da ba kowace jaruma ce ta kai ta wannan samun ɗaukaka ba. Domin ta yi rantsuwa da Allah kan cewa ita fa sai ta wuce Nafisa Abdullahi samun ɗaukaka a doron duniya. Sai dai abin da bata sani ba, ita fa jaruma Nafisa Abdullahi ta riga ta tara kuɗi ne tun duniya tana kwance. Ma'ana ita ta riga ta tara 'yan kwabbanta tun duniya tana kwance. A lokacin Nafisa Abdullahi ta tara kuɗaɗenta lokacin da jarumai ba su da yawa. Idan ba ku manta ba, lokacin da Nafisa Abdullahi ta tara kuɗaɗenta, jaruman Kannywood mata totally ba su da yawa sosai. Wanda a lokacin daga ita totally sai Zainab Indomie, sannan kuma sai Aisha Aliyu Tsamiya, sai Jamila Umar na Gudu. A wannan lokacin kenan su ne suke ɗan taka rawarsu, sannan sai Maryam Babbar Yaro, sai dai wasu da sun fi saninta da Maryam Gidado. A wannan lokacin su ne suka ɗan fi taka rawarsu, sai daga baya wato Hadiza Gabon ta kawo kai. A wannan lokacin ana nan ana nan sai ga Fati Washa, ita ma ta kawo kai. A wannan lokacin ana nan ana nan sai ga Rahama Sadau, ita ma ta kawo kai. Amma dai duk da haka ta fi su samun ɗaukaka, kuma sannan ta fi su wato samun farin jini. Shin kun san adadin fina-finan da suka fito da Nafisa Abdullahi? Nafisa Abdullahi, kar ku manta da cewa ta yi fina-finai da yawa waɗanda a cikinsu an ba su role ɗin, ko mu ce an ba ta role ɗin da ta sha wahala. Wanda ita kanta Aisha Najamu ta riga ta san da cewa ba za ta iya taka wannan role ɗin ba. Domin me? An riga an wuce matakinta, kuma an riga an fi ƙarfinta, domin an riga an samu kuɗin tun duniya tana kwance, kuma an samu kuɗin tun ba ta da wayo. Abin nufi, Nafisa Abdullahi ta sha wahala a fim. Da bakinta ta furta cewa ta sha jin ciwo da gaske a cikin fim. Da bakinta ta ce ta sha yin kuka a cikin fim. Sannan ta ce da bakinta akwai lokacin da ta yi ɗan kwanta wata rashin lafiya, ta ji wato likita da bakinsa yake cewa ya kamata ta cire baƙin ciki da ƙunci a rayuwarta. Ta tsaya ta yi tunani, ta ga cewa ya za a yi a ce tana da baƙin ciki da ƙunci.
Ta gano cewa yawan kuka da take yi a fim shine yake haifar mata da wannan damuwa. Don haka ku dai ci gaba da bin mu, ko kuma mu ce ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su haifar.